Yau me yayi yawa mataye da zaka same su suna zuwa wurin irin wayannan mutanen? Ai kishiya ta sa ni gaba, ai miji ina so in mallake shi. Wannan abubuwa ne da ba a mai da su komai ba, amma kuma shirka ne da Allah madaukakin sarki. Wacce ta mutu akan irin wannan ta tafi, ba ta ba aljannan Allah, ba ta ba rahaman Allah. Kai ko miji ne ya san cewa matarsa tana bin bokaye, matarsa tana bin bokaye, to yanzu aure da ita da shi fa babu maganan wannan auren, saboda ita yanzu mushrika ce. Ko mata ce ta san mijinta yana harka na bokaye, to wannan ita da shi yanzu babu maganan aure, saboda shi mushriki ne. Wannan shi ne bayani. Shi mushriki ne, kafiri ne, murtaddi daga addinin Allah. Yanzu aure da ita da shi babu magana. Haka in macen ne, ita da shi ba magana aure tsakaninsu, balantana a lallaba, saboda haƙƙi na Allah na da girma. Ba a yin sanya a irin wannan. Ka san matarka tana bin soro na bokaye, kuma kai ta zama kana kallanta, wato za ku kai ga cewa kuna zama ne kawai zaman dadaro. Haka zalika kin san mijinki yana bin soro na bokaye, kuma kina sane kina zama tare da shi, to zama kawai kuke yi na dadaro, amma ba zama na aure ba. To irin wannan zaka samu. In ƴan mata ne kuma, su ma sun shiga bokaye da neman sa'a, da neman miji masu kuɗi, da neman a kama wani kar ya gudu, da neman farin jini, duka irin wannan shirka ne. A yau ba abin da ba ɗauka ba, ba komai ba, shine as-sihrul, wato as-sarf wal aqaf, shine hada soyayya da zukatan wane da wane, ko a raba zukatan wane da wane. Wannan ma shirka ne da Allah madaukakin sarki. Ko mutum ya ce, malam zan fita, a duba mana wurin nan akwai sa'a ko babu sa'a, sai a ai haka ai haka a duba, wannan ma shirka ne da Allah madaukakin sarki. To irin wannan ma aksara, me yawaita irin wannan ayyukan yau a cikin mujtama, wanda kuma an san su suna nan a cikin unguwanni a zaune. Irin wa'annan mutanen yana ba da sa'a, yana ba da wato dafa'u, yana ba da duk abubuwa da suke shirkiyatu ne, shirka ne ga Allah madaukakin sarki. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafa, duk wanda ya je wurin wani boka ko mai gobe da nisa, fa saddaqahu bima yaqul, ya gazgata shi akan abin da yake gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To hakika ya kafirce ma abin da aka saukarwa manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma bai gazgata shi ba, to sallarsa ta kwana 40 ko yayi ba a buƙata. Sarki ko shugaba shike kama shi ya cire shi daga cikin al'umma, saboda shi gurɓata mutane yake ba gyarawa ba.